Kiɗiba shine neman aure. Musulunci bai bar neman aure sasakai ba. Da farko sai an nema. Wajen neman shi namijin in ya gama ganin matar da yake so, komai da yake buƙata na zaman aure ya tabbata a tare da ita, to abin da zai fara yi shine istikhara. Sai ya sallah raka'a biyu ya ba wa Allah zaɓi. In ya gama istikhara to kuma sai ya istishara, sai ya shawara da ma'abota hankali, ba kawai ca zai ku bani shawara ba, zai zube abin da yake ganin alheri da rashin alheri a cikin abu, zai zube abin da yake ganin komai zai zama daidai, zai zube abin da yake ganin zai zama tangarɗa. Su kuma masu hankali za su auna su sa a sikeli, in su ga alherin da rashin tangarɗa ya fi, sai su ce masa kayi. In suka ga kishiyar haka sai su ce karkai. To lokacin da suka ce kayi ɗin, to kuma mataki na uku shine sai ya bi hanyar da shari'a ta shimfiɗa. Ba zai je itari 'yar mutane a titi ida tseta ya cusa mata manufa ba, wataƙila iyayen akwai wata manufarsa a kai. In ya kangarar da ita ya samar da ɗan tawaye a cikin gwamnati ingantacciya shine gidan aure. Sai ya je ya gaya wa magabatansa je su samu nata. In suka samu nata sai su yi musu magana. In sun gaya musu suna da wani abu, ce a'a ai an gama da wannan magana. In ba gama ce to shikenan, kun amince wa ɗanku, kun san shi? Ce eh. Kun yadda da tarbiyyarsa? Eh. Kun yadda akwai mai faɗa masa ya ji? Eh. To shikenan, ce mun ba shi izini. Sannan an zo ba dama su kaɗaita daga shi sai ita, dole sai da wani wasiɗa. In suka kaɗaita to shaiɗan ne na uku. A nan zai haifar da abubuwa iri-iri wanda yanzu muke ta ji na fatawa, sai an je an yi ɓanna, sai mai da malami ya zama gyatta bari kanin guguwa, sai abin ya riga ya lalace ya ce kuma za ka gyara. To wannan sakacin da iyaye suka bar mata akan wannan shi ya lalace sha'ani. Har wani wai fare ake yanzu a bar yarinya da ɗa namiji wai yana santa da aure su tafi unguwa. In za ta je danginta wai je raka ta ya kai ta, an yi rashin lafiya kai ta dubiya. Sannan shi ma haka kuma, sannan har zuwa take wai ba a yi aure ba a gama ko ta je wai ta gaida uwarsa. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da suka lalata al'amuran mu gabaki ɗaya. To wajen neman aure ba a yadda da wayannan abubuwa. Sannan kuma ɓoye neman aure ake, ba a bayyana shi. Saboda shi neman aure, aure ni'ima ce, ita kuma ni'ima mai ita abin yi wa hasada ne. Haka musulunci ya ce a ɓoye a rufe. To yanzu ko sai aka ɗauko wata ɗabi'a ta Turai wai engagement, a zo a tara mutane a yi bayani a ce wai an neman auren ya shiga, an saba wa shari'a. A ɓoye shi ake, sannan ko ba a barin sa ya tsawo. Ta ya fara neman aure yarinya tun tana firamare yake neman aurenta, ta gama ta yi sakandare babba da karama, ta gama ta tafi jami'a. Kafin a je wannan lokacin komai ya lalace a hanya, ta canja manufa gaba ɗaya. Shi yasa ake takaita neman aure, ba a bari yi tsawo. Shi yasa ƙasar Hausa mutum yana neman aure mai tsawo sai ka ji an ce wane yana bautar gunki, a za ce a wani gida, ce gidan wane. Bautar gunkin za ta fitar alheri, wannan shi ma zai fitar ba zai fitar ba. Shi ne Bahaushe ke kiransa da wannan. Sannan idan wani yana nema har an yi rukuni an karɓi kayansa, to wani ba zai shiga ba. Sai dai in wanda aka karɓi kayansa ba mutumin kirki ba ne, an tabbatar mai shaye-shaye ne ko mai wa'insu abubuwa marasa kyau, to sai a tura wani mutumin kirki, in ma ba shi da kuɗi a ƙarfafe shi ya wancan mahan gurɓa ya kau da shi, mutumin kirkin ya aure ta, saboda babban abu ake so a kafa. In ta yadda ta shiga hannun mara kyau, mara kirki, bara gurbi, in ya riga ya makure mata waya a rayuwa, in kaga ta kuɓuta sai in ta samu alkali wanda zai kula da wannan ya raba su, amma ba haka ba za ta rayu cikin bala'i. To me kwan a kai ga wannan, ya kamata tun farko a zaɓi abin da ya kamata. Sannan dukkan matsaloli na aure da ake yi, wanda na fahimta a yanzu, in an yi tararruka duk jawabin da aka yi ko akan me, in mata za su tambaya ta gidan aure za su yi, me ya jawo? Saboda mafi yawan mata ba su iya zaɓen mazaje ba. Wannan ya jawo musu matsaloli suke ciki, sun zaɓi fara da kiyashi.
Sun zaɓi kaya da yani, sai sun shiga hannunsa sannan za su gane mugun halinsa, dan ba a tantance komai ba. To don haka musulunci a wajen ba ya ce a tantance irin wannan, a nemi shawara ta ya za a yi, kuma an zo shawarar duk abin da za a faɗa a kan ma'auri ko ma'auriya, to sai abin da zai shafi zaman aure. In bai shafi zaman aure ba kuma yi da mutum ne. Mutum ya zo ina neman aure ya ce ai tsakaninsa da ɗan uwansa ma kwanakin ba sai da suka bata, to wannan yi da mutum ne. Amma abin da ya shafi zaman aure kadai, inda za a zauna wannan zai iya kawo auren matsala, to shi kadai ake faɗa. Kamar yadda Annabi alaihi salam Fadimatu bintu Qais radiyallahu anha ta zo ta ce masa manema biyu sun fito suna son su aure ni. Sai ya ce mata to shi Abu Jahami la yulqi asahu, baya aje sandarsa, shi kuma Mu'awiyatu Su'uluk, shi Mu'awiya Su'uluk ne, ba shi da abun hannu, sannan kuma duk abin da ya shigo hannunsa baya ƙoƙarin juya shi, ƙoƙari zai zauna a raɗe shi. In na ke shigo hannunsa zai haɗa a raɗe shi, in na shigo hannunsa shi ba su da ya zama kamar a rubdukunu. Kaga wannan akwai matsalar zaman aure. Shi kuma wancan mai duka ne ko kuma matafiyi ne, yau zai dawo ya je kwana 60 a waje, yana dawa ya zai tafi jibi zan tafi, yana sake dawa Annabi ce to gashi na sai ki duba. Kaga bata aure su ba duk gabaki ɗaya. To an zo neman shawarar aure irin wannan, ba ce wani ai aure saki ne, to kaga in ta aura ta zama sai ta ce ta kaza a matan da ya aura ya saki. To irin wannan ake kulawa ake dubawa. Sannan ita kuma sai ta duba abin da zai tabbatar da zamanta ita ma, kamar yadda na Ummu Salama radiyallahu anha lokacin da Abu Salama ya rasu ya shahada gurin yaƙi, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha. Da ta faɗa sai ta ce to ne a jikin sahabban Annabi alaihi ban ga wanda ya fi Abu Salama kirki ba, amma kuma ga Annabi alaihi ya ce duk abin da ya same ka na musifa in kai wannan sai Allah ya baka wanda ya fi shi. To sai ta sallama. Kwana biyu sai ta ji Annabi alaihi ya ce aje a gaya mata yana son zai aure ta. Ta ce ta sadaka Rasulullahi, dan ba wanda yake da ja akan fifikon Annabi alaihi akan halitta gaba ɗaya. Da ta ji aka sai ta ce to ai sai aje a ce masa ni fa tsohuwa ce. So take ta daidaita inda za ta shiga ka ta samu matsala, ni tsohuwa ce. Sai Annabi alaihi ce a ce mata ai mutum yana auren wacce ta girme shi. Kaga an gama da wannan. Sai ta ce to ai kuma ni ina da yaya. Sai ce zan riƙe su ba a wuyana za su, Allah ne zai ɗau nauyin su. Kaga ta samu makomar 'ya'yanta marayu. Umar ibn Abi Salama kaga gidan Annabi alaihi rayu, a gurinsa aka samu tarbiyyar cin abinci ma. Tare da Annabi alaihi cin abinci sai ga yana yawo da hannunsa, sai ce da shi ya gula sammillah kul bi yaminik kul mimma yalika. Yaro in zaka ci abinci i bismillah, ci da hannun dama ka ci iya gabanka. Ɗanta ne. Annabi sai karɓe shi riƙe. Sai ta ce kuma ni ina da kishi. Saboda mai ta faɗa ka saboda cikin kishiyoyi za ta shiga, shin za a girmama ta ko za a kau da kai a koma wajen waɗansu ba a yi ba. Amma ba da Annabi take ba alaihi, matan duniya take koyawa azanci na yadda ya kamata su yi za su shiga gidan mazajensu. Sai ta faɗa ka ce a wannan zai mata addu'a, Allah ya ce kashe zafin kishin da kaifinsa. To shine ta aure Annabi alaihi, kuma mai kaifin hankali ce. Ita ce ta taimake mu har yau muke cikin musulunci. Domin lokacin da aka je Hudaybiyan nan da abu ya ɓaci, Allah ya rushe komai ya janye Annabi alaihi da musulunci bai zo yau ba. Ita ce ta ce ya haƙuri je ka yi, za su yi abin da kake yi, kuma aka yi, Allah ya sa abin ya wuce. To wannan kenan a dunkule.